Majinyata daga ƙasashen Turai da Amurka sun fara barin ƙasarsu zuwa Najeriya neman lafiya, in ji gwamnatin Najeriya ta bakin ministan lafiya, Farfesa Ali Pate. Ministan ya bayyana haka ne a yayin hira da 'yan jaridu a fadar shugaban ƙasa, kamar yadda jaridar Premium Times ta wallafa. Ya ƙara da cewa sannu a hankali suna ciyar da fannin kiwon lafiya gaba. Wato dai shugaba Tinubu na cika alkawarin da ya ɗauka wa 'yan Najeriya. Baya ga ministan lafiyar, mataimakin shugaban Najeriya ma Kashim Shettima ya fito ya ƙara jaddada waɗannan kalamai na ministan. Mataimakin shugaban ƙasar ya yi iƙirarin cewa ba kamar shekarun baya ba, Najeriya a halin yanzu na samun tagomashi a fannin kiwon lafiya, wanda hakan ya sa majinyata daga Amurka da wasu ƙasashen ƙetare ke zuwa a duba lafiyarsu. Bugu da ƙari, ya ce an yi wa 'yan ƙasar Amurka 13 dashen ƙoda a Najeriya, saboda irin gogewar da likitocin Najeriya ke da ita ne ya sa 'yan ƙasashen waje ke zuwa ƙasar domin neman lafiya. Kazalika ya ce akwai rangwamen farashi wajen duba lafiya a Najeriya, kamar yadda TRT Africa Hausa ta rawaito. Bayan haka ya jaddada buƙatar Najeriya ta ƙara inganta fannin lafiya na ƙasar. Ya ba da misalin yadda ya kai ɗalibai ƙasar Sudan domin samun ilimin aikin likitanci lokacin da yake gwamnan jihar Borno. Muhammad Atabo, ma'aikacin asibiti a babban birnin tarayyar Najeriya, ya bayyana wa DW Hausa cewa tabbas majinyata na zuwa asibitoci a Najeriya musamman domin a yi musu aiki saboda arha da samun biyan buƙata. Ya ƙara da cewa ba iya 'yan ƙasashen Turai ba, har da 'yan siyasa da manyan 'yan kasuwa masu kuɗi suna zuwa asibiti a Najeriya, saɓanin yadda yake a baya, saboda a yanzu suna da na'urorin yin ingantaccen aiki. Shin akwai irin wannan ci gaba a asibitocin yankunanku a faɗin Najeriya? Ku faɗa mana a comment section.
DW Hausa.